Labarina ya janyo min farin jinin da ban taɓa gani ba, in ji Sadiq Sani Sadiq. M. Sharif ya haɗu da masoyansa na haƙiƙa. Fitaccen jarumin Kannywood Sadiq Sani Sadiq ya bayyana cewa tun da yake a rayuwarsa ko kuma tun da yake a Kannywood bai taɓa yin wani fim da ya janyo masa gagarumin farin jini ba kamar fim ɗin da yake aikin yinsa a halin yanzu, wato fim ɗin Labarina na kamfanin Saira Movies, wato kamfanin Aminu Saira.
Yawanci duk inda nake haɗuwa da masoyana za ka ji wasu suna Al'amin, wasu suna Mai Nasara. So gaskiya kusan in ce maka ni rabona da in yi receiving calls akan fim gaskiya an daɗe, ko kuma in ce ma ni ban taɓa ma receiving calls akan fim kamar wannan fim na Labarina ba.
Sadiq Sani Sadiq dai, kamar yadda aka sani, ya daɗe sosai a masana'antar Kannywood, domin kuwa idan bai kai shekara 20 a cikin masana'antar ba, to ya kusa haka. Saboda yana ɗaya daga cikin yaran Ali Nuhu na farko-farko, wato yana sahun irin su Mansur Sadiq, Lawan Ahmad, Adam A. Zango, Awal Isa West, Marigayi Ahmad S. Nuhu. Duk da dai su Ahmad S. Nuhu da Adam A. Zango su ne sahun farko, dukkan sauran suna biye da su ne a cikin yaran Ali Nuhu. To amma kuma duk da irin waɗannan tarin shekaru da Sadiq Sani Sadiq ya ɗiba a cikin masana'antar Kannywood, ya kuma yi fina-finai masu tarin yawa da ba za su ƙirgu ba, amma kuma ya tabbatar da cewa tun da yake bai taɓa yin wani fim da ya samu karɓuwa da farin jini kamar fim ɗin da yake yi a halin yanzu ba na Labarina, wanda yake taka rawa a matsayin Al'amin Mai Nasara. Jarumi Sadiq Sani Sadiq ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da gidan jarida na TRT Africa, ga kuma abin da yake cewa.
Da Jamila da Maryam, wanne na fi jin daɗin aiki da ita kenan?
Eh to gaskiya dukansu biyu ina jin na ji daɗin aiki da su, duk da cewa ita Maryam ba shi ba ne karan farko da muka yi aiki da ita.
Amma yanayin aikin da muka da ita a cikin Labarina, dukansu biyu sun burge ni, saboda da ita Maryam ɗin da ita Jamilan kowacce ta play role ɗinta yadda ya kamata,
yadda yake a script ɗin haka, har ma da ƙari ma sun ƙaƙƙara wajen yin ƙoƙari. Gaskiya dukansu biyu na ji daɗin aiki da su sosai.
Eh to ba zan ce akwai wani bambanci ba a cikin role ɗin da na taka a matsayin Al'amin a cikin Labarina da kuma sauran fina-finan da nake. Sai dai kawai the only thing shine wannan role na Al'amin series ne, ba wai kawai feature film bane da muka saba yi. Sannan shi Al'amin wani mutum ne da ya disguising, ya mayar da kanshi talaka ɗan tasha saboda ya achieving wani abu da yake so ya achieving. Sannan kuma yakan caccanza daga wannan yanayin ya koma wancan yanayi. So kawai shine zan ce dai bambancin shi da sauran fina-finan da na saba yi.
To gaskiya babu wani ƙalubale
a ciki da na fuskanta lokacin da aka soma a sake Labarina season 8. Babu wani ƙalubale, babu wani ƙalubale kwata-kwata. Bambancin Al'amin na tasha da kuma lokacin da ya bayyana a matsayin Mai Nasara, gaskiya na fi jin daɗin acting ɗin lokacin da ya bayyana a matsayin Mai Nasara, saboda
yanayin mutum ne mai kuɗi matashi. So yanayin yadda na yi composing, yanayin magana na da yanayin tafiya na yadda ya canza, gaskiya na fi jin daɗin a lokacin da ya bayyana a matsayin Mai Nasara.
Scene ɗin da na fi so a cikin shirin Labarina shine scene ɗin da lokacin da family na suka mutu, na zo asibiti na ga gawawwakin. So yanayin da na shiga a wannan lokacin, hatta waɗanda suke kallo da ma'aikatan da muke aiki da su, kowa sai da ya tausaya min a wannan lokacin. Gaskiya na fi son wannan scene ɗin fiye da koma wani scene a cikin Labarina. Masoyana da yawansu suna ma manta kusan da asalin sunana na Sadiq Sani Sadiq. Yawanci duk inda nake haɗuwa da masoyana za ka ji wasu suna Al'amin, wasu suna Mai Nasara. So gaskiya kusan in ce maka ni rabona da in yi receiving calls akan fim gaskiya an daɗe, ko kuma in ce ma ni ban taɓa ma receiving calls akan fim kamar wannan fim na Labarina ba. Gaskiya fim ɗin It's something else, wani abu ne na daban gaskiya.
To, albishir ɗin da zan yi wa masu kallon Labari Na shine su dage su ci gaba da kallon fim ɗin Labari Na.
Saboda akwai abubuwa da yawa a nan gaba waɗanda saƙonni ne kuma nishaɗantarwa ne da ina iya cewa yanzu ma aka fara, ko kuma in ce ba a ma fara labarin ba.
Lalle lalle kada su rinka bari yana wuce su kowane episode, saboda akwai saƙonni da yawa a ciki, akwai kuma nishaɗi ƙwarai da gaske, sannan kuma za a yi kuka sosai.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen jarumi kuma mawaƙi Umar M. Sharif ya haɗu da wani masoyinsa na haƙiƙa wanda ya tattaki tun daga jihar Adamawa ya zo jihar Kaduna ba don komai ba sai don ya ga Umar M. Sharif ido da ido. To daga ƙarshe dai wannan matashi ya haɗu da masoyin nasa, wato Umar M. Sharif, inda Umar M. Sharif ya karɓe shi hannu biyu har ma ya masa kyauta ta kuɗaɗe. Ga kuma yadda haɗuwar matashin da Umar M. Sharif ta kasance.
Jama'a masu bibiyan mu, nasa za ku gane wannan yaron mai suna Adamu wanda ya zo tun daga jihar Adamawa, boda da Kamaru, ya zo ya ga Sharifi. To gashi Allah ya yi sun haɗu. To bari in fara ji ta yaro, to yanzu ya kake ji?
Ai gaskiya yadda nake ji ba zan iya misalta ba, sabida har ga Allah a yau dai kam tun da nake a rayuwata ban taɓa samun ranar da na ji daɗi na shiga cikin wani yanayi na jin daɗi kamar na wannan ba.
To na san za a ce wace gwagwarmaya kai kuma wace irin soyayya kake mashi a garin ku, an san kana son shi kuma akan hanya har zuwa kamin ka gan shi, wace gwagwarmaya kai a taƙaice?
Wato gaskiya akwai wata rana ko kai zace muna zaune irin mun zo shan shayi haka, to sai wasu abokaina suka ji waƙarsa ta Rayuwata, sai suke cewa gaskiya M Sharifi in ba mutuwa yi ba, ba za a daina jin waƙarsa ba. To a lokacin na raina ya ɓaci. Sai ɗayan kuma ya ce ai ko mutuwa ya yi har abada ba za a daina jin waƙarsa ba. To ni kuma a wannan lokacin sai na biya musu ma kuɗin shayi, saboda gaskiya sun min abin da ya taɓa ni sosai. Na ji daɗin wannan sosai.
To akan hanya akwai abin da ya faru da kai kamin ka gan shi, irin ka samu gurin kwana da abinci ne ko?
Eh to akan hanya kafin zo garin nan ko a garin nan?
Kafin ka zo garin nan.
Eh, a hanya mun yi kwan ɗaya a hanya kafin mu ƙaraso garin nan. Muna tare da wasu a motoci, na gaya musu cewa zan tafi ganin Umar M Sharif, su ce ka ɗauko a kanka, ka ɗauko a kanka dala ba gamu, a gane? To ni kuma kawai kallon su nake, sai in ce ai ba ku san ikon Allah ba. Sai na ce insha Allah kuma sai na gan shi, saboda addu'a ba ta taɓa faɗuwa a ƙasa a banza. Sai su ce min ƙwarai kuwa haka ne. To sai su ce Allah ya taimake ka.
To a cikin gari da ka shigo fa ya ka kasance?
Gaskiya alhamdulillah, kan gaskiya daga ranar da na shigo garin nan dai wannan abin ya faru, gaskiya na ga mutane kala-kala, saboda akwai wata 'yar sanda ta taimaka mu, Allah ya saka mata da alkhairi. Sai kuma mai anguwa, Allah ya saka mai da alkhairi. Sai kuma kai kanka. A gaskiya Allah ya saka da alkhairi dan ka taimaka mu wallahi.
Yanzu dai ka gan shi, ka taba shi? To taɓa shi mu gani.
Mu gaisa.
To bari mu dawo gurin ka, Malam Umar, ya ka tsinci labarin kuma ya kai tuntuɓa?
To ai na tsinci labarin ne a kafar sada zumunta. Na ga na ji kira, na buɗe WhatsApp ɗina zan ga an tura min bidiyo ɗin da aka yi interview iri daban-daban daban-daban daban. Su nace to shikenan, bari ya tuntuɓa ɗin nima, domin tunda na ganka a cikin al'amarin na tabbatar abu ne wanda sai ka tantance shi tukunna, ka tabbatar da gaskiyan al'amarin kafin mutane su ji me ke faruwa a duniya. Wannan kenan.
To a shawarce, irin akwai masoyanku a ko'ina, shi kamar irin ka kalli wancan bidiyon akwai ƙalubalen da ya fuskanta. Akwai irin shawarar da za ku ba masoyanku, ba wai irin a taso kai tsaye a ce a zo ganin mutum ba?
Eh to gaskiya muna yawan ba su shawara, tunda shi ɗin ba shine na farko ba, muna yawan samun irin waɗannan abubuwan, tunda abu ne wanda ka taso ka bar gari baka san kowa ba inda za ka, wasu haka abun yake faruwa. To kaga dole ka zo ka tsinci kanka, sai ka isa gari ka fara laliban ina za ka, wurin wane za ka, ka fara ka sha wahala in baka da guziri ko ya ƙare ko wani abu makamancin wannan. Kamar shi da ya gamu da miyagu, kaga in baccin Allah ya sa kwana na gaba da wani labari za a ji mara kyau.
Muna fatan Allah ya ƙara karewa. Gaskiya masoya muna tare da su, ko sun zo inda muke ko ba su zo inda muke ba. Sa'annan duk wanda yake ganin yana son ya zo inda muke, to ya tabbatar ya tuntuɓe mu, mun ba shi dama. Saboda yanzu misali yau da ka same ni, tafiya zan yi gobe, ba mu cika zaman ba wani lokaci ko da ya zo bana nan. To in mutum ya tuntuɓe mu, muka samu damar zantawa da shi, muka ba shi tabbacin cewa ga dama ka zo, za ka gani rana kaza ko lokaci kaza, ina ganin kuma ga namban waya da za mu iya waya da kai, ka tabbatar da ni kake waya kafin a ce mutum ya taso ya zo. In ba haka ba, kaga abu ne mai wahala irin wannan al'amari ya zo ya faru da mutum, ta kai ga irin jin ciwo ko na rasa rai ko rasa wani abin da ka mallaka, kaga ba shi da daɗi. Muna ba su shawara, duk wanda yake ganin yana da wani, ko ba ni ba, yake son ya zo inda yake, to ya tabbatar ya samu magana da shi har a bashi daman zuwa tukunna kafin ya zo, domin kare ma kansa, kare lafiyarsa da rayuwarsa.
To irin zan baka kamin kuma gurin shi, irin ya kuke ji irin idan wannan abun ya ta faru, ya kuke hango irin inda ba ku kai ba hagun kai, irin kasan ya ce nan abu an dan taba ba daɗi nan da daɗi, irin ya zuciyar ku take ba ku, irin ashe har mun kai haka, irin ya kuke ji?
Eh to ka san dole zaka ji daɗi in an ce ga masoyinka, dole dole zaka ji daɗi gaskiya, in dai har ka san yana ƙaunar ka da gaskiya. Gaskiya muna jin daɗi idan an ce ga wani yana maka wata soyayya, yawwa, ƙwarai da gaske.
To Adamu, yanzu wani godiya ka zaka miƙa gurin mawaƙi Umar M Sharif, irin kuma ma zaka faɗi yadda aka karɓe ka da kuma godiya da zaka mai da kuma baiti ɗaya da zaka mai wanda kace ka mai waƙa, inda ya ce fa a garin su wai M Sharif ake ce mashi, wuta ba ta kama ka kenan kai ma.
A gaskiya an tarbe ni hannu bibbiyu, ba abin da zan ce face alhamdulillah. Kuma waƙar da na rera masa, duk da dai yanzu ba ta nan, amma na haddace ta, zan iya mai baituka kaɗan daga ciki. M Sharif sarkin waƙa ne, mai ƙaunar Allah ne, mai girmama kowa ne, ba shi da matsala gun mutane, shi waƙa baiwa ne. Ai ka riga ka gane M Sharif mai gida ne, he sarkin mawaƙa.
To shi kenan jama'a masu bibiyar mu, irin aka yi cewa haɗuwa da masoyi daɗi. To muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu. Masu cewa abinda muke so ku gano, kamar mu irin mu shi shaida ne. Yanzu da za a ba da tarihin daɗewar mu da shi, idan wani zai iya cewa ba haka ba ne. Banda karambani, in ka san ba kai ku kuke ƙara zuzuta mutum, ina ya dan post ɗin shi yana son yana neman wani mawaki ko wani shahararre, kawai sai ku ce kun san shi, sai ya zo an fara waya da ku ku gudu. Duk wani wanda kuka san yana harka abubuwan nan, mu ba wani kan tawaya da za a mana, mun san shi, muna kallon ku. Allah ya sa mu dace. Muna godiya Sharifi, ni ma bari in dan taba. Yanzu daga ƙarshe, yanzu ina zaka je daga nan?
Insha Allah Kano zan je.
To kana da kuɗin mota?
Alhamdulillah, gashi nan.
Waye baka?
Mai gida na mana, mai gida na Umar.
Za su ishe ka?
Sosai ma.